Sararin shirin Kafar Mai Gida, injiniya ɗinmu Rashida Hassan take bisa na'urar sarf magana tare da taimakon zaku dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Za mu shiga a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Masu sararin shirin Gafarka Mai Gida, wannan littafi sunansa Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Muka ce ku shiga cikin YouTube ku rubuta TV Grambe, ku yi mana subscribe, sannan kuma ku dangwala mana yatsa duk lokacin da muka sa sabon shiri don ku samu. Manu Bubakar daga nan Libya, tafaddal. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine, yanzu a wannan maganganu da suka faru, ya ce masa, kaga, shiga harkokin gabanka. A lokacin da suka kare waya, Alhaji na duka ya tafiyansa. Yanzu wannan matashi da yake gida makoki, bayan kwana 3 aka tattara kaya, shi ma ya fara zuwa masana'antarsa. Wane ne? Shine mai suna Hadi Dan Baba. Abokinsa wanda aka ce masa Masalo. Masalo ya samu Hadi Dan Baba inda suka gaisa da shi. Ya ce, gaskiya Hadi, na taya ka kukan bakin ciki rashin mahaifiyanka. Ya ce, ya aka iya, rayuwa ce haka, ni rasa mahaifina tun wani lokaci, yanzu kuma ga mahaifiyata ta tafiyanta. A lokacin nan sai yake cewa akwai abin da ya ɗarme mini kai abokina. Shi Hadi yake tambayarwa, yake tambayar Masalo, duk kayayyakin da na siyo mata wallahi har yanzu suna nan aji, ba ɗaya wanda ta taɓa. Kuɗi, tufafi, duk wani abu da ni bata yana nan aji. Ashe mamata duk abin da ni bata ba ta yi amfani da shi ba kenan. A lokacin nan sai Masalo yake cewa, to Allah ya kyauta, amma ka dibi lamarin nan, wala kila da wani abu a cikinsa. Hassan mai shayi ne kuka je ya buɗe ƙofa ya shigo, saboda wanda aka ce masa Haruna Ballaizu ya aiko shi. Yanzu a wannan labari ma mu na wannan littafi, yarinyar nan ta kai ɗinki a wurin mai ɗinki. Wace ce? Salma. A lokacin nan mai ɗinkin yake ce, Allah sarki Salma, kai sannan ki 'yan mata. Ta ce, kaga mai ɗinki, ka yi mana abin da nisa ka, ba dogon labari ba. Ya ce, wallahi ke kyakkyawa ce. Ta ce, wayyo Allah na, daga zawa ɗinki sai ka shiga mana wani labari. Sai yake cewa ba komi, ai faɗar gaskiya ba laifi ba ne, babanki kuma mutumin kirki ne. Ta ce, ya isa haka, nawa ne kuɗin ɗinkin ka? Ya faɗa mata, ta biya shi. A lokacin nan sai ta tafiyanta. Mai ɗinkin ana ce masa Sa'adu. Sai ke ce, wannan yare ko ta samu wani ne? Kaga yadda ta ka ɗumuka haka har wajen guda biyar gaba ɗaya, amma tubarkalla, wannan kuma kayan masu tsada ne. Akwai wani wanda aka ce masa Abdu, sai yake cewa, kaga wannan maganar da kake yi ba ita ba ce, mahaifinta fa shi ma ai yana da abin yi. Ta ce, kai, mahaifinta fa talaka ne. Sai ce, wai ɗinki muka zo yi koko tsegume? Ya ce, shikenan, kana da gaskiya, gara mu tattare abin da yake gabanmu mu yi aiki da shi. Yanzu washe gari masu mu, wannan matashi ya shigo jirgin sama, kuma ya sauka a filin jirgin sama ƙarfe 5 kamar yadda ya faɗa. Akwai motoci guda biyu wanda suke jiransa, da kuma motar yarinyarsa budurwarsa wadda aka ce mata Tsayyaba. Mota uku kenan. Kowace mota tashi tana ɗauke da mutum biyu, suna da baƙaƙen madubbai. A lokacin da ya sabko daga filin jirgin sama, yarinyarsa ce ta zabura ta je inda ta kame shi. Ya ji daɗi sosai ganin ta inda suka daɗe riƙe da juna. A zakacin da suka saki juna sai take cewa, rai ga ganin rai. Ya ce, kin dai gani, Allah ya yi gashi na tafo. Sun zo sun karɓi a wata 'yar ƙaramar jika ko malar da take hannunsa da wadda ake ja. Nan da nan suka je suka buɗe, a wasu motoci ne zungura zungura. Ta kalle su sai take cewa, wannan sai ka ce dai jami'an tsaro. Ya ce, masu tsaro na ne, kin san in kana da kuɗi sai da masu tsaro a wannan zamani. Sai take cewa, i gaskiya ne, wannan shawara taka na ji daɗinta, ni ma zan ce ma baba ke ne ya nemi masu tsaro. Sai yake cewa, ah, babanki ma mai kuɗi ne? Ta ce, na taɓa baka labari masoyina, babana a nan garin ban san akwai wanda ya fisha kuɗi ba. Sai yake cewa, to gani, kin gani yaro ne, babanmu ko ai ya tsufa ko? Kin ga sabo da tsoho ba ɗaya ba ne, ko da yana da kuɗi tsofi ne, ni kuma nawa sabi ne. Sai ta yi dariya.
Ta ce, "Banda zoliyar babana. Babana shi ma bai tsufa ba, in ka gansa tsakaninka da shi ba ku da wata tserayya." Sai ya dariya ya ce, "Masoya, mu tafi, motar ki zan shiga saboda ina jin daɗin haka." Ta buɗe masa ƙofar mota ya shiga, ita ta tuƙa shi, ta iya mota sosai. A lokacin nan shikenan suna tafiya suna fira. Waɗannan motoci ɗaya tana gaba, ɗaya tana bayansa. Za ka ce an ɗauko minista ko kuma shugaban majalisar dokoki, kai ko za ka ce mana gwamna. Haka dai tafiyar take, suna dubul kilantan. Ku gusa, ina ga an ɗauko wani mai iko, in ji masu motocin hanya ko kuma masu buƙatar ɗaukan mutane. Ƙoƙarin ware musu fili ake. Idan suka zo a wurin da ake ce masa randa bawul, jami'an tsaro nan da na hannu suke badawa, saboda motocin baƙaƙe ne, ga su kuma suna wuta bibi, abinda aka ce masa dubul kilantan kamar da ake iya kira. Akwai ɓadda mutane wani lokaci, sai ka ga mutum ba kowa ba, ɗan galadiman gwadda, amma fa abin da yake yi za ka ce mai iko ne. Wa zai iya ha'a cewa ba ma mai iko ba ne? Wannan yarinyar take cewa, "Amma fa abin naka ashe ba ƙarami ba ne." Sai ce, "Da nake ce miki ina da kuɗi, kina tsammanin wasa ne?" Lokacin da suka zo suka tsaya a wani gida ka ta fare, ƙofarsa tura ta ake yi, mai taya ce. Aka shigo da wannan motoci, ya ce bismillah, ta shiga. Gida ne mai faɗi, kamar abin da ake ce masa ilo, kamar misali a ce an haɗe gida kare uku ko huɗu, sai a yi gida katanga rafkekiya, ga fili a ciki, ga cawa, ga itatuwa, ga ɗakuna na zamani. A lokacin nan wasu ruwa na ba cawa ruwa, Allah sarki. A lokacin da ya sabko, ya yi tsaye, ya sabko da masoyiyarsa suka shiga. Ya ce, "Ya kika ga filin gidan?" Ta ce, "Wow, gaskiya wannan gidan yayi." Ya ce, "A'a, karki sauke, karki saurin abin ga yabo fa." A lokacin nan shikenan ta kalli gidan, ta ƙare masa kallo, ta ga wannan gidan ya fi na ubanta. Suka shiga ta ko'ina. Ya ce, "Yaya, yana yi? In bai yi mu je wani wuri." Ta ce, "A ya isa. Yanzu akwai wani bayan wannan?" Sai yake ce akwai fuɗinsu, sannan ba da ƙanana ba, ba da na haya ba, da dai sauransu. Ina da gidaje na wurin hutawa daban-daban, duk inda nake sunan zan hutawa. Zo nan. Ya ce wannan wurin wanka ne na sama, wannan na ƙasa ne. Wannan walakila ƙura ko dauɗa na iya shiga. Wannan fisin ne na sama a saman ɗaki. Za ki wanka ki zo nan ki zauna, ki huta a bisa wannan ɗan gado kina kallon gari. Na yi haka ne don faranta miki rai. Na gina wannan gidan lokacin da muka fara maganar soyayya. A zamanin da nace miki na yi balaguro, ni zo na sai wannan fili. A lokacin nan sai yake cewa ku fito mu tai. Aka zagaya da ita gidaje guda huɗu daban-daban, amma duk gidajen da ta gani babu ya wannan ɗin. Sai take ce masa, "Baby, wancan gidan na farko ya yi min, ya ishe ki?" Ta ce ya ishe ni. Ta ce to shi kenan, yanzu mu tafi, ki maida ni gida, ki je gida ki huta. Bayan kwana 2 zuwa 3 za ni shirya tafiya gidanku. A lokacin nan ta ce shi kenan, na gode sosai. A zamanin da suka zo yanzu ya shigo a cikin gida, ta ɗauki mota ta tafiyanta. Lokacin da ta isa a gida, tana ana buɗe mata ƙofar gida, sai ta ga gidansu kamar akurkin kaji. Ta kalli gida, ta kalli faɗinsa, ta ce, "Mama, ashe gidanmu ƙarami ne?" Ta ce, "Daga ina kike da wannan maganar? A wannan unguwar akwai wani gida da ya kai wannan?" Sai take cewa akwai gidan da ya limka wannan. Ta ce, "Mama, na ga gida, kai na ga gida mama." Ta ce, "To tsaye ba lafiyan ki lau kuwa?" Ta ce, "Mama bari." Sai ta ɗauko salula, sai take buɗe mata, dibi yadda ni bidiyo da fotuna, wannan gidan angona ne, waye ce in zaɓi wannan ko wannan ko wancan ko wancan, wanne ne zan iya zama a cikinsa? Mama, wannan fili ne da aka haɗe guda uku ko huɗu wanda aka yi wannan gidan, ba ƙaramin fili ba ne. Za ka iya ƙwallon ƙafa a ciki, ka yi gudun fanfalaki, ka yi wasan ruwa, duk abin da kake so a gidan akwai shi. Mama ce nasara. Ta ce nasara mama, na yi nasara da samun wannan masoyi. Sai take cewa ba daidai gizon yake saƙa ba. Ta ce, "Mama, kar ki sare mini ƙarfin gwiwa.
Ke baki za iya tunzura baba ba? Ki faɗa masa rabuwa da wannan a wurina haɗari ne. Sai take cewa, to Allah da ya sa a dace, ni dai ina tare da ki. Me sunan shi? Ta ce sunan shi? Mama, sunan shi Big. Ta ce Big? Me Big? A mama, sunan da ake kiransa da shi kenan. A'a, akwai sunan shi. Ki binciko suna na ƙwarai, ko istihara sai a yi miki. Amma Big, ya ake iya gane Big? Me ake nufi da haka ne? Sai ka ce biron rubutu? Ke tsaye ba, ya zaki mana haka ne? Ta ce mama, zan yi bincike, amma sunan da ake kira masa kenan. Ki nemi sunansa na gaskiya daga nan zuwa washe gari. Yanzu a cikin wani magana masu mu na wannan littafi shine, Allah sarki, Alhaji Idrisa wanda aka sani da Gamzaki ya koma gida a garinsu. Akwai ɗansa wanda aka ce masa Mutari. Ya ce masa, Mutari, ya ce na'am, zan aike ka. Sai ce to baba, a yaushe? Ya ce gobe. Ka je ka ɗau jirgin sama, ka tafi a gari kaza, ga wannan takarda. In ka je, ga lambar waya. Ka kira wannan wayar, sannan ka ji a ina mai waya yake, ka je ka same shi, ka kai masa wannan saƙon. A lokacin nan shikenan, kuɗi ne ya ba da zunzurutu miliyan 10